Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 12. Abba, kun zo? Ta faɗa tun kafin Abban ya ce komai. Murmushi Abba ya kana ya ce, "Ƙwarai kuwa, ke muke jira. Mu dai mun tafi," ta faɗi tana Allah Allah Jidda ta amsa ta fice daga ɗakin. Ba za ki tsaya ki yi sallama da su Ruks ba? Ɓata fuska ta yi sannan ta ce bayan ta girgiza kai, "A'a, ki faɗa musu na tafi ni dai. Sai an dawo hutu. Bye," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. "To, Allah ya kai mu." Shine abin da Jidda ta faɗa tana bin Aira da kallo sanda ta fice daga ɗakin. Cikin ɗoki, kai sai ka rantse ta fi shekara bata ga Abban ba. Sosai ta ji daɗin ganin Abban don murna gaba ɗaya ta kasa daina murmushi. Sai dai ta yi mamakin rashin ganin Yaya Sadiq tare da Abban. Da haka ta kasa shiru sai da ta ce, "Abba, ya Sadiq fa?" "Ya Sadiq na gida. Kin san yanayin aikinsa, hutu yake shi yasa." Sai ta yi murmushi. A yanzu da ta ga Abba sai ɗaukin nata kuma ya koma na son ganin Ya Sadiq da Umma. Suna tafiya a hanya suna hira sosai cike da farin ciki da kewar juna. Abba ya zage yana jan ɗiyarsa da hira. Sai dai da yake ba su kaɗai ne a cikin motar ba, ya sanya yawanci hirar tasu bata wuce akan karatu ba. Da wani sauri Bahijja ta turo ƙofar ɗakin, hannunta ɗauke da wayar Abida. Abida da Ruk suka biyo bayanta, idanuwanta warwaje ta fito, "Ina Aira take?" Ta yi magana cikin ɗaga murya. Da mamaki Jidda ke kallon ta yadda take a wani birkice kamar mahaukaciya ta ce, "Me ya faru?" "Ke dai ina take kawai. Yanzun nan aka zo aka ɗauke ta," Jidda ta faɗa sannan ta ɗora da, "Please, me ya faru?" Komawa Bahijja ta yi ta zauna, tana tuna yau da ta ga Aira a cikin ɗakin nan, babu abin da zai hana ta shaƙe ta, ko za ta ji sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta. Karɓar wayar hannunta Ruks ta yi sannan ta miƙa Jidda ta ce, "Kalli ki gani." Hannu Jidda ta sa ta karɓi wayar sannan ta shiga kallon hoton sannan a hankali. Tana kai hannunta tana zooming. Ta kai wajen minti 1 tana kallon hoton. Sannan ta ɗago ta kalle su cike da mamaki akan fuskarta. Kenan abin da Abida ta faɗi gaskiya ne? Ta yi maganar tana kallon su su duka. Kamar wata ƙadangaruwa Bahijja ta shiga girgiza kai tana jin kamar ta rusa ihu. Shegiyar yarinya ta cuce mu. Dama sai da na yi tunanin kyawunta zai iya ruɗar shi. Ashe mu ba mu sani ba ma sun daɗe suna soyayyar su. Amma shegiyar yarinya sai ta dinga nuna kamar ma tsanarsa ta yi. Bamu sani ba ashe wawaye sakarkaru ta maida mu. Ƙaramar yarinya ta yi wasa da tunanin mu kenan. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke kana ta ce, "Lallai kam, ni kaina abin ya bani mamaki wallahi. Yaushe muna zaune har hakan ta faru ba mu sani ba, ya aka yi hakan?" Ta yi magana cike da mamakin dai. Girgiza kai Ruk ta yi kafin ta ce, "Wallahi ku bari kawai. Ni dan mamaki ma na rasa wani tunani ya kamata na yi." Abida ta ce, "Ato, ni kaina na san amanar ku aka ci, shi yasa na ga ba zan ƙyale ba, gwara na sanar da ku. Ai ko wallahi za ta ci uwarta yarinyar nan," Bahijja ta faɗa tana ɗan ta faɗa don tana ganin kamar duk ta fi su takaici da abin da Aira ta aikata musu. Ta shammace su, ta yi wasa da hankalinsu, ta kuma nuna musu yawan shekaru ba shine wayo ba. Da sallama ya shigo ɗakin yana sanye cikin wasu ƙananan kaya masu kyau da taushi, kansa ɗauke da facing cap da ta matuƙar ƙawata shigarsa. Ya fito ya yi kyau abinsa. Cikin sa'a sai ya samu Momi har ma da Daddy a ɗakin. Ba ƙaramin daɗin ganin hakan ya yi ba, da hakan ya ƙarasa ya zauna ƙasan kafet ya ce, "Barkanku da warhaka." "Barkanka dai," suka haɗa baki wajen faɗin hakan. "Daddy, dama ina so na shaida maka yau zan koma Kano." "Kano kuma likita? Wani abu ne ya faru?" Sai ya girgiza kai kawai yana ɗan limshe idanuwansa kaɗan, bai ce komai ba har zuwa sanda Momi ta ce, "Haba kai kuwa Raj, gaggawar ta mece?" "A'a Momi, shine abin da ya kawai ya faɗa." Daddy ya ce, "Ko dai akwai abin da zaka yi ne a can ɗin?" Tambayar Daddy ta matuƙar yi masa daɗi, don haka da sauri ya furta, "Eh Daddy, akwai wani abu mai muhimmanci da zan gabatar a can ɗin." "To shikenan, babu damuwa. Akwai maganar ma da za ku yi da abban naka." Ba ce bai ba wa zancen muhimmanci ba, don haka kawai abin da ya ce shine, "To, Allah ya maka albarka, ka ji doctor? Allah kuma ya sanya albarka," shine abin da Momi ta ce. "Amin," kawai ya ce, duk da ita kanta bai gane akan maganar da take magana ba. Ya dai fi tunanin ita ma ta ji labarin ajiye aikin da zai yi ne yasa take magana fatan alkhairi. Sai ya miƙe hannunsa ɗaya cikin aljihunsa ya ce bayan ya yi murmushi, "Daddy, bari na je na sake shiryawa." "To Raj, sai ka fito." Daga haka ya fice daga ɗakin. Ko jakarta bata iya ɗauka ba ta faɗa cikin gidan nasu da gudu tana kwaɗa sallama da siririyar muryarta. Wani sanyi Umma ta ji ya ratsa ta jin shalelar 'yar tata.
Kafin ma ta kai ga ƙarasowa, Umma ta fito daga cikin ɗakin nata. Ai kuwa tana shigowa bata yi wata wata ba ta faɗa jikin Umma tana sakin dariya. Lokaci ɗaya tana furta, "Na yi kewarki sosai, Umma ta." Murmushi Umma ta yi, ita kanta ta san ta yi kewan ɗiyar tata sosai, da haka ita ma ta rungume ta tana faɗin, "Yanzu ai gani ga ki ko?" Sai ta jinjina kai har lokacin tana jikin Umma. Sun kai wajen minti 1 a haka sannan Aira ta saki Umma tana faɗin, "Umma, ina ya Sadiq?" "Yana ɗaki bacci yake," Umma ta faɗa tana kallon ɗiyar tata. "Umma, wallahi yanzu ya Sadiq ya zama malalaci, kullum cikin bacci," ta faɗa lokacin da ta shiga ɗakin nasa. Sai ta hange shi kwance kan gadon, idanuwansa a rufe, ya lulluɓe rabin jikinsa da bargo. Sai ta yi murmushi tana jin daɗin ganinsa, sannan ta ƙarasa ciki tana faɗin, "Ya Sadiq, ka tashi?" "Na dawo," kamar daga sama ya jiyo muryar Lilin tasa. Da haka a hankali ya buɗe idanuwansa, sai kuwa ya sauke su a kanta. Murmushi suka sakar wa junansu, sannan ya Sadiq ya ce, "Yanzu kuka shigo?" "Eh ya Sadiq, na yi kewarka wallahi," ta faɗa tana ɓata fuska. Dariya yayi yana jin daɗin ganin ƙanwar tasa, dan shi kansa yayi kewarta irin sosai ɗin nan. "Na yi kewar rigimar nan taki, auta," ya faɗa har lokacin yana murmushi. "Kai ya Sadiq, rigima kuma?" ta faɗa har lokacin dai tana ɓata fuska gami da turo baki. "To shikenan dai, ya hanya?" ya faɗa yana ƙoƙarin tashi zaune. Shi kansa baya so ta gane karaya ce a ƙafarsa, dan ya riga ya san halinta, yanzun nan za ta fi shi shiga damuwa. Sai aka yi sa'a ma ta ce, "Ya Sadiq, ka yi baccin to, idan ka tashi sai mu yi hirar," ta faɗa tana kallon sa. Sai ya koma ya kwanta, ba dan yana tunanin zai iya baccin ba. Sannan ya ce, "To shikenan auta." "Yauwa ya Sadiq," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin tana faɗin, "Umma, kin ga lalacin ya Sadiq ɗin ko? Ya sake komawa baccin," ta faɗa tana ƙarasawa tsakar gida daidai lokacin da Umma take faɗin, "Za dai a tantance malalacin." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi sannan ta ce, "Kai Umma." Dariya Umma ta yi tana faɗin, "To shikenan, ina Abba?" "Oh," ta faɗa bayan ta kai hannunta kan bakinta, sannan ta ce, "Allah sarki Umma, ƙanwar Zainab ce ta rasu, shine ya tafi za a kai ta." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe ta rasu, to Allah ya ji ƙanta, ashe ba mazauniya bace ba," Umma ta faɗa tana tuna yarinyar da ta rasu wadda bata fi wata 5 da haihuwa ba. Ƙarasowa Aira ta yi ta zauna kan tabar da Umma ta shimfiɗa. Sai da Umma ta zauna sannan ta ɗora kanta kan cinyar Umma ta ce, "Umma, na zo muku da wani albishir, amma ba zan faɗa ba sai Abba ya dawo." "Wani albishir ne wannan?" "A'a Umma, sai Abba ya dawo," Aira ta faɗa tana sake gyara kwanciyarta akan cinyar Umma. "To shikenan, ya exam, ya karatu?" "Umma, komai alhamdulillah fa," ta faɗa tana murmushi. Daga haka suka ci gaba da hira. Umma tana jin labarin da Aira ke ta bata, wani ta yi dariya, wani ta girgiza kai, cike da ganin wautar Aira. Sai dai lokaci lokaci takan yi shiru ta saki murmushi mai ƙayatarwa idan ta tuna Arke. Umma na lura da ita, amma har lokacin ta ki faɗa Umma komai game da albishir ɗin da tace za ta yi musu. Da haka ita ma ta mata shiru kawai, tana ci gaba da sauraron hirar da take mata. A ɓangaren Arke kuwa, dab da magariba ya isa gidan nasu cikin motarsa. Ƙatuwar harabar gidan da ke ɗauke da manya-manyan motoci a gefe guda, shuke-shuke da sauran abubuwa na burgewa. Kai tsaye parking lot ɗin ya wuce da motarsa, ya yi fakin nata daidai lokacin da wani ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Barka da dawowa yallaɓai," ya faɗa yana duƙawa. "Barka, a shigar min da kaya ciki," shine abin da Arke ya faɗa yana wucewa cikin tafiyar nan tasa ta nutsuwa, hannunsa ɗaya a cikin aljihunsa. Tafiya mai tsayi ce yayi kafin ta sada shi da ainihin inda ɗakunan masu gidan yake. Yayi murmushi sanda ya gan shi a ƙofar falon umminsa. Babu ɓata lokaci ya sanya ƙafarsa cikin ƙaton hamshaƙin falon da sallama. Ummi na zaune kan kujera, hannunta ɗauke da remote, tana shirin canza channel. Yayi sallama, sai ta ajiye remote ɗin akan kujera tana kallon sa.
Oyoyo! Ƙarasawa yayi inda take yayi hugging nata, sannan ya zauna a ƙasan kujerar ya ce cikin girmamawa, "Ummi, barka da wannan lokaci." "Barka dai, ya hanya?" "Hanya alhamdulillah," ya faɗa daidai sanda aka ƙwalla kiran sallah a masallacinsu da ke jikin gidan nasu. Sai ya saurin miƙewa yana faɗin, "Ummi, bari na je." "To Raj, sai ka dawo," ta faɗa tana ɗan bin sa da kallo har lokacin da murmushi kan fuskarta. A harabar gidan suka yi kicibus da Abu da ke sanye cikin wata dakakkiyar blue shadda ɗinkin babbar riga da ta matuƙar yi masa kwarjini. "Welcome my son," Abu ya faɗa yana buɗe hannunsa. Arke ya ƙarasa yi hugging mahaifin nasa sannan ya ce, "Barka da wannan lokaci, Abu." "Barka dai Raj, ka dawo ashe. Mu wuce masallaci dai tukunna." Babu ɓata lokaci suka wuce masallacin da ke jikin gidansu. Ana sallar isha'i. Arke ya koma gida saboda yadda yake so ya watsa ruwa a jikinsa yayin da ya bar Abban a masallaci. "Shin yanzu kin san wane ne Raj ɗin da kike magana a kansa?"
Waye mahaifinsa? Me ya aikata wa rayuwarku? Za mu ci gaba da tushen labarinmu, don haka za mu ɗore ne da ci gaban labari. Mahaifinku ya amince masa, ya ba shi amanar da bai taɓa bawa wani ba, amma daga ƙarshe wulaƙanta shi, ya tozarta shi, ya yi wancakali da duk wannan amanar. Mahaifinki ya ɗauko shi daga rana, ya sanya shi a inuwa, amma da ya tashi da me ya saka mishi? Sai ya ɗauki mahaifinki ya jefa shi cikin ranar, shi kuma ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da tunanin halin da za mu shiga mu dukanmu ba. Yanzu haka Sadiq na kwance ne a ɗaki sakamakon karayar da ya samu. Ana buƙatar a yi masa aiki, amma babu kuɗin aikin. Mahaifin Raj ya cuci abbanku, ya raba shi da dukiyarsa, takaddunsa masu muhimmanci, uwa uba kuma shine silar shigar mu cikin wannan hali. Silar abin da ya aikata wa mahaifinku ne ya janyo masa hawan jini. Ya cuce mu, mu kanmu akan son zuciyarsa. Ta ya zan miki wannan bayanin a wancan lokacin ki fahimta? Ina ƙwaƙwalwarki take ta ƙarfin fahimtar wannan zancen? Umma ta ƙarashe maganar tana kallon Aira da tunda ta fara maganar bata ce komai ba. Idanuwanta gaba ɗaya Umma suke kalla har lokacin tana ci gaba da tuno maganar Umma cikin kunnuwanta, wanda take jin su kamar amsa kuwa suke mata a kunnenta. Don kuwa duk da Umman ta yi shiru, hakan bai hana ta ci gaba da jiyo sautin muryar Umman a kunnenta ba. Kunnen nata ya mata wani dum kamar wadda ta kurumce. Banda sautin muryar Umman babu abin da take ji har yanzu. Bata ma sani ba ko Umman ta ci gaba da faɗa mata magana ko ta yi shiru ne, ita dai bata sani ba. Abin da kawai ta sani, maganganun nan da suka sa ta cikin wani irin shock da kuma hutun da ƙwaƙwalwarta ta tafi na wucin gadi. Su kaɗai ke ta dawo mata. Jikinta wani irin rawa yake kamar mai jin sanyi, duk da idanuwanta ba a rufe suke ba, amma sai take so ta sake buɗe su tar ko don ta ci gaba da kallon ummanta da yanzu take ganin ta dishi-dishi. Gaba ɗaya ta kasa ko da buɗe bakinta ne, ballantana ta furta wani abu. Ko da yake idan ta buɗe ɗin ma menene za ta ci? Ganin da Umma ta yi har lokacin Aira ta gaza furta komai ya sanya ta sanya hannu ta share idanuwanta. Ita ma da ƙwallon ta gama tarar mata. Kawai sai ta juya a hankali ta fice daga ɗakin don ta bar Aira ta dawo daga shock ɗin da ta shiga. Ta san dole abin zai taɓa ta. Ba ta taɓa zata ba kuma ba ta taɓa tsammani ba, sai gashi rana tsaka ta ji dalilin rabuwar Abba da Abban Raj. Ko ɗaga ido ta kalli Umma ta kasa yi sanda Umman ta fita daga ɗakin. Ita ba ma ta lura ta fita ba, don kuwa har zuwa lokacin ta kasa gaskata duk maganganun da Umma take faɗa ba mafarki ba ne. Abban Raj fa shine abin da ta dinga maimaitawa a cikin ranta. Tana so ta hasaso fuskarsa amma ta kasa don shekarun na da yawa. Ga kuma yanayin shekarunta a lokacin. Amma tabbas idan har bata manta ba, mutumin ya zo wa abbanta a matsayin mutumin kirki. Bata san menene ya haɗa su ba, sai gashi yau Umma ta bankaɗa mata komai ta ji dalilin Abba na cewa ba za ta auri Raj ba. Tabbas in dai kuwa haka ne, dalilin Abba yana da gaskiya. A hankali ta shiga sauƙi ajiyar zuciya, tana jin wani irin zafi a cikin zuciyarta. Sosai zuciyarta take zafi, wanda har numfashinta sai da ya koma fita da zafi. Sai a lokacin ta ji wani kuka ya taho mata. Bata hana fitowar kukan ba, sai kawai ta jefar da jikanta kan gado ta fashe da wani irin kuka. A hankali take dukan kanta akan filo kan gadon, tana jin wata iriyar nadama da dana sani na lulluɓe ta. Kunyar abin da ta faɗa Abba ɗazu na sake ƙarawa yanayin da take ciki ƙaimi. Wani irin kuka take wanda ke fitowa daga can ƙasan ranta. Kukan nadama, kukan dana sani, kukan rashin sanin mafita. A yau ɗaya ta ji ta yi dana sanin sanin Arki a rayuwarta. Me yasa ma ta san shi? Me yasa ta yi silar zuwansa wajen Abba? Me yasa ta zamo silar da Abba ya janyo mahaifinsa cikin jikinsa? Yanzu kenan ita ce silar komai, ita ce ta janyo komai. Me yasa ta yi hakan? Gani take kamar komai ya faru, komai ya faru ita ce mai laifi, tunda ita ta kawo Arki gidan. Ni ce silar komai, ta faɗa sanda take sake sakin wani kuka mai cin rai. Tabbas ni ce sila. Dan da Abban Raj da Abba, dan da ban san Raj ba, Abba ba zai taɓa sanin abbansa ba.
Ni na janyo Abba ya jawo Abu a jikinsa har mai faruwa ta faru. Na yi da na sanin sanin haka a rayuwata. Na yi da na sanin saninka a rayuwata, Raj. Ta ƙarashe maganar tana ci gaba da kuka da har muryarta ta fara dashewa. Yau mamaki na neman kashe ta. Wai Abu ne ya cuci abbanta. Abu ne sanadiyar tarwatsewa farin cikinsu. Abu ne sanadiyar saka damuwa a zukatan iyayenta. Abu ne sanadiyar abubuwa da dama da suka faru a rayuwarsu. Shi kam yanzu menene zai ce musu su yafe masa? A hankali ta sake komawa ta kwanta, har lokacin ta kasa tsaida kukan da take. Haka zalika zafin da zuciyarta take ya ƙi raguwa, sai ma ƙaruwa da yake yi. Ta rasa yadda za ta yi, ji take dama za ta iya janyo abin da ya faru a da, ta goge komai akan alaƙarta da Arke. Da kuma ana iya tariyo baya, da ta hana kanta haɗuwa da Arke. Ya Sadiq ne ya faɗo mata, sai ta ji wata sabuwar ƙwalla ta zubo mata. Ta sanya hannu ta ɗauke lokaci ɗaya tana lumshe idanuwanta. Ba ta da ƙarfin da za ta iya tashi yanzu haka ta je ta duba jikinsa, amma ita kaɗai ta san abin da take ji. Amma ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin rai da kuma zuciyarta. Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, ka bari ko zuwa gobe ne, kaga ko hutawa ba ta yi ba. Murtala ya faɗa yana kallon Alhajin da ya fito daga ɗakinsa a cikin bugaggiyar shadda ɗinkin babban riga. Juyawa ya yi ya kalli Murtala sannan ya ce har lokacin bai tsaya ba.
Wallahi ba zan iya haƙura sai gobe ba. Gwara ma ka ƙyale ni kawai. Ya yi maganar sanda ya isa motarsa, ya buɗe ya shiga, sannan ya kalli Murtala ya ce, za ka raka ni ne ko kuma in nemi wani? Sai ya girgiza kai sannan ya ƙarasa ya buɗe wajen neman zaman banza. Ya buɗe wajen mai zaman banza. Ya shiga ya kalle shi cike da girmamawa ya ce, Yallaɓai, da ka bari dai ko zuwa goben ne, kada su fahimci wani abin. Wani kallo Alhajin ya jefa masa, sai kuma ya yi murmushi wanda ya sake ƙanƙantar da jajayen idanuwansa. Tunda ka ga zan yi driving da kai, na kasan abu ne mai muhimmanci. Na kasa jurewa, gwara na je ko nan sati 1 ne a ɗaura mana aure. Idan ya so sai ta ci gaba da karatunta a cikin gidana. Jin maganar da Alhajin ya faɗa ne ya sanya Murtala jinjina kai kawai. Bai ce komai ba har zuwa sanda Alhajin ya tayar da motar suka fice daga gidan. A ƙofar gidan ya yi fakin motar tasa, sannan ya kashe ta ya kalli Murtala da tun da suka fara tafiya har yanzu bai sake cewa komai ba ya ce, yi mana sallama da shi please. Sai ya kalli Alhajin sannan ya ce ba zan, bayan ya girgiza kai, a'a fa Alhaji, a'a fa yallaɓai, kada ka manta sirikanka ne. Ina ganin gwara ka fito ko ɗan dakalin can ne sai ka zauna. Murtala ya faɗa yana nuna wani dakali da ke a ƙofar gidan da ke kusa da na su Aira. Shiru Alhajin yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma can ya ce, to yanzu kai dai je ka ka yi maganar. Yana sanya hannunsa ya buɗe ƙofar. Kusan a tare suka fito, Alhajin ya kalli wajen yana yamutsa fuska, sannan ya zauna yayin da Murtala ya tsaya ƙofar gidan ya ƙwala sallama. Daga cikin gidan Abba ya amsa yana miƙewa ya zura takalminsa ya fito daga ɗakin nasa. Ƙarasowa yana kallon Murtala, ganin da ya bai shaida fuskarsa ba, sai dai ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce da ɗan murmushi kan fuskarsa, duk da yanayin da yake ciki a yau ɗin na damuwa, sai dai ban shaida fuskar ba. Murmushi shi ma Murtalan ya yi sannan ya ce, eh dama baka san ni ba gaskiya, ga can wanda ya zo wajenka akan wata magana mai muhimmanci. Ya yi maganar yana nuna Alhajin da ke zaune kan dakalin yana kallon wani wajen, saboda ƙarancin hasken da ke a wajen ya sanya Abba bai hangar fuskarsa ba, sai dawo da dubansa ga Murtala ya ce, to ikon Allah, ya faɗa yana yin gaba zuwa wajen da Alhajin ke zaune. Daidai lokacin da Abban ke dab da ƙarasa wajen Alhajin, haske ya kawo a wani ƙwan lantarki da ke ƙofar gidan da ke kallon nasu. Hakan ne ya bawa Abba damar ganin fuskar mutumin da aka ce shi ke son magana da shi. Cikin son sake tabbatarwa ya sake buɗe idanuwansa don ganin da gaske fuskar da yake gani ita ɗin ce ko kuwa dai. Shi kansa Alhajin kallon Abba yake with shock all over his face. Sai ya ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki wani mahaukacin rawa. Ya ɗiyi wani yawu da ƙyar sannan ya ce bayan ya miƙa masa hannu, kai ne mahaifin Aira? Alhajin ya faɗa yana kallon Abba. A ransa yana tuna cikakken sunan Aira. Tabbas da gaske shi ne mahaifinta. Amma dai gwara ya tabbatar ta hanyar ji daga bakin Abba. Da mamaki Abba ke kallonsa jin maganar da ya yi.
Me ya kawo zancen Aira tsakaninsu kuma? Me ya kawo ka ƙofar gidana?
Abba ya faɗa yana kallon sa, fuskar sa ɗinki tsaf. Jikinsa ya sake wani sanyi, wata zufa na karyo masa. Ya ce bayan ya yi ƙasa da muryarsa, "Ka yi haƙuri mu zauna sai na maka bayani. Wallahi ba tashin hankali ne ya kawo ni wajenka ba." Alhaji Mato, Abba ya faɗa cikin ‘'yar ɗaga murya. A ransa Abba na saka lallai duk abin da Alhaji Matan ya zo da shi mai girma ne. Ba ni da lokacin ɓatawa. Idan baka da abin faɗa, na shige gida. Wani yawun Alhaji Mato ya sake haɗewa. Shi kansa yana tunanin ina ma zai fara sanarwa da Abban son ‘'yarsa yake so na aure. Ganin dai da gaske Abban yake, idan bai ce wani abu ba zai iya tafiya. Ya ƙyale shi ya sanya su faɗin, "Wallahi abin alkhairi ne ya kawo ni. Diyarka na gani kuma ina son ta. Da aure shine kawai abin da ya kawo ni. Kuma kada ka damu. Wancan lokacin akasi aka samu na faɗi magana saboda ɓacin rai. Amma zan dawo maka da kuɗin da ka biya ni, kuma zan baka sana'ar da zaka dinga yi kana." Dakata Alhaji Mato, Abba ya faɗa bayan ya ɗaga masa hannu. Zuciyarsa na wani irin zafi da jin kalaman Alhaji Matan na son zuciya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.